Shugaban hukumar Karota, Baffa Babba Dan Agundi, ya yi barazanar zai ƙona mashinan adaidaita sahu guda 100 waɗanda ba su yi rajista ba. Ku biyo mu domin ku ji ra'ayin jama'a tare da ni Nafisat Salisu.
Duniyar fasaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Safwan Adam mai shayi da tuƙin adaidaita sahu.
Ok, bayan tuƙa adaidaita sahu kana sana'ar shayi?
Ina yin Sana'ar shayi, ina tuƙin adaidaita sahu. Abin da zan ce dangane da wannan abu na shugaban Karota da ya wannan furici nashi da ya yi, furici ne wanda ya yi yana da zafi. Kuma duk da dai shi ana son, kuma duk inda aka samu shugaba ana son mai haƙuri. Duk wanda zai shugabanci yana ɗaya daga cikin qualities na leaders. Ka zama kana da haƙuri, duk abin da aka yi ma sai ka jure. Tunda ba zai yi a ce amma abu a ma da dai ba. Shi yasa ake kake kana shugabantar jama'a ne, saboda haka akwai kowa zai zo ma da wannan shirmansa, wannan ya zo ma da shirmansa. Duk maganar da za a faɗa na furicin da yake magana zai ƙona ma yana ba haka ya kamata ya ce ba. Yana da kyau idan za ka yi lafazi mai kyau, kuma ka san cewa idan kai za ta yaɗa, tunda kai ɗan siyasa ne, ko ba haka ba ne ba? Kuma wani yana jin ka, duk abin da za ka fito midiya ka faɗa ana jin ka. Saboda haka wannan furici ne mara kyau, ya gyara ba ka tare ya ja kunne. Saboda wannan dokar da aka sa yan adaidaita sahu ba an ce kar a sa ba, amma gaskiya da tsanani.
Ba ka ganin su masu tuƙa adaidaita sahu laifi suka yi na suna ɗaukan mutane a gefe? Tunda doka ce aka ce an hana zaman gefe, kuma suna ɗauka, kuma suna ɗaukan overfull. Ba ka ganin wannan dokar da suka kafa kuma ba ku bi dokan ba ne yasa suka saka wannan dokar ita ma?
Yauwa, ita game da ɗaukar overload ko wannan yawanci wanda suke ɗaukar wannan wanda ba sa ƙungiya ne. Duk wata ƙungiya da ka sani, in ina da ƙungiya salamun salamun muna da, ba he wani ma'aikacin gwamnati ya kama ba. A yau yanzu nan ka zo ka yi lodi ka wuce da mayan ɗinka muka gani nan ba kaza ne wani ne, ko ka je ba ta yin bi ka an kamo ka an hukunta ka, kaga ba ma dokar wannan ba kenan. Wannan ba laifi ba ne ba. Ai shi an yi doka ne akan general gaba ɗaya, kuma idan aka yi wani zai yi laifi dan duk mutane ne a ce nan ba maki da ɓarawa ciki, kuma yake nan mun tayi mu ce gaba ɗaya hukunci ɗaya za a musu an zo an kama, kaga ai da gyara a ciki. Kyautuwa duk wanda ya doka a kama a hukunta shi. Amma don ta matsanta gaskiya na koka, na koka don babu yanda zan yi ne, kuma hakan ne dalilin da ya sa ni har na je na yi waƙa akan wannan, domin da gwamna, girma gwamna ya tausaya mana akan wannan.
Kai Waƙa akan furucin da ya na cewar zai ƙona babura guda 100.
Na yi waƙa ne tun kafin furicin. Ai kafin furicin abubuwan ya dame mu sosai, akwai abubuwan da damuwa. Ka san doka ba a zama da doka, amma idan ta ma yawa dan adam ne kai ajizi ne, dole sai kai furi, sai kai korafi a kai. Hakan shine yasa ya min zafi sosai. Bayan da zan ni ba zan ci zarafin kowa ba, ba zan komai ba, saboda ina koyan waƙa ne. Shi yasa na je na gwaza fasaha kuma na sa duk wani bana shayin duk inda zaka je ka ji.
To yanzu za ko za ka iya ɗan rera mana waƙa?
Rera ko kuma in baku?
Kaɗan, a'a, za mu so ka rera. Bayan ka rera mana za ka ɗan ba mu waƙan, saboda za mu sa wa masu kallon mu su ji.
Eh, zan iya yi.
Rana zafi inuwa ƙuna, Ganduje kai mana sassauci. Yan adaidaita mun zaɓe ka, Ganduje kai mana sassauci. Sassauci.
Ganduje muku sassauci. Iya wannan furucin da aka yi shine kuke neman sassauci?
A'a, ai muna magana ne, ana magana ne akan waye Karota. Ka ce ki ce Baffa. Wane ne Baffa? Ki ce Ganduje. Ganduje waye? Gwamna ne a Kano. Duk Kano babu mai faɗa aji. Duk Kano babu mai faɗa aji sai Ganduje.
Ba na goyon baya.
Me yasa?
Abin da yasa ba na goyon baya, in ya karɓe mana babura ya kona, wannan sana'a zai ba mu mu dinga yi?
So ba ka ganin kuma masu sana'ar adaidaita sahu kuma ba kwa bin dokokin da aka kafa muku?
Muna bin dokoki, amma kin san uwa ɗaya ce ta haife ku, halayen ku su bambanta da wanda wani ba ɗaya ba ne ba. Ko ba haka ba ne ba?
To dokar hana zaman gefe da suka kafa ba, mafi yawancin ku ba kwa bin wannan dokar, shi yasa suka fito da wannan dokar. Ba ka ganin ita wannan dokar da suka fito ita na ƙona mashina guda ɗaya za ta taimaka wajen ganin cewar masu tuka mashin sun bi wannan dokar?
Ai wayan na kuma muke ɗauka a yawanci a gefe, wayansu ba baburan su ba ne, muna koya musu harkar ne domin me ko da nan gaba Su ma za su a ɗan rage masu zaman banza. Wani yaron.
Magana Abdul Na'ibawa akan wannan abin da muke, gaskiya muna matuƙar baƙin cikin yin wannan abin da yake faruwa, domin cewa wannan harkar ita muka sani, ba abin da muka sani in ba ita ba. Harka a daidaita sahun nan ita muka sa a gaba, Allah muka sa a gaba sai ita. To saboda haka in aka fito mana da wasu abubuwan da bamu gane ba, ya za a yi wannan abun mu ga gwamnati ta karɓe mu da muhimmanci a wannan al'amuran? To saboda haka mu ba ruwanmu da wani abu da za mu sa gwamnati ta ce ta mana shi, mun mata shi na rahin adalci, to mu ba za mu so mu yi wa gwamnati haka ba. To saboda haka gwamnati ta duba a wannan al'amarin, ta sassauta mana, ta mana abin da in Allah yadda mu ma ko da wani muka ga zai mata wani abin da zai bata mata rai, za mu hana shi. Saboda haka wannan abin, dan Allah gwamnati muna roƙonki ki duba ki sassauta mana.
Abin da yake faruwa shine, mu dai yanzu abin da yake wakana shine muna so dan Allah dan Annabi wannan gwamnati ta duba abin da yake cikin yanayin yanzu rayuwar nan, ta rangwanta mana wannan abin da aka dora mutane yan adaidaita sahu, ya riga da yayi yawa. So Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu sa'a.
Sunana Usman Yusuf Jijitar, ciyaman na ƙaramar hukumar Gabasawa kuma PRO2 a ƙungiyar Tu'an na jihar Kano. Ni abin da zan ce akan wannan furci da mai girma MD Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi akan wannan harka tamu ta zai ƙona babura, a gaskiya al'amari ai in an fahimta, ni dai na fahimci abin da yake nufi. Ba Baffa ba yana nufin zai ƙona baburan mutane haka kawai dan ba su yi wannan rajista ba. Abin da Baffa yake nufi, duk wanda ya kunnen ƙashi da umarnin da gwamnati ta yi na a zo a gyara wannan sana'a tamu, to za a ƙona baburansu. Kuma in dai haka ne mutum zai yi kunnen ƙashi ya ƙi jin abin da gwamnati ta ce akan wannan sana'a tamu, tun da an lalata mana sana'a mu ga har ga Allah. In kin yi duba da abin da ya faru a baya, muna samun mutane suna ɗaukar mutane su je su musu ƙwace musu waya, a ɗauki mutane a je a yi musu kidnapping ɗinsu da sauran abubuwa irin waɗannan da ake a garin nan. To in dai mutane za su yi kunnen ƙashi, irin waɗannan mutanen su ne masu kunnen ƙashin da ba za su ji maganar da abin da gwamnati ta faɗa ba. Saboda haka ni gaskiya in an ƙona baburan irin waɗannan mutanen, gyara aka yi mun.
To ya batun rajista kuma?
A maganar rajista, muna nan muna ta ƙoƙari kuma muna ta wayewa da mutanen mu kai, don a already kamar ƙungiyar to an ɗita da kuma ƙungiyar Akwamaron da ƙungiyar Noctomaron da gwamnati ta sahalewa su wannan harka, suna nan suna ta ƙoƙari, kafe kafe sun aje mutane babu dare babu rana, ana ta ƙoƙarin wayewa da mutane kai akan su zo su wannan rajista akan bisa ka'ida kamar yadda gwamnati ta umarci mutane, kuma ana nan ana yi. Abin da nake so dai in magana a kai da kuma jan hankali na shine matasanmu, da Allah da Annabi su daure waɗannan kwanakin da suka rage mana, su yi ƙoƙari su zo su yi wannan rijista ba tare da sun ja tinga ko kuma ce sun yi ba daidai ba wanda gwamnati har za ta iya musu magana ba.
To kana ganin adadin kwanakin da aka ɗeba musu zai isa har gabaki ɗayan masu adaidaita sahun Kano su yi wannan rajistar?
Dama na gaya miki a baya ai cewar mutanenmu suna da matsala. Har ga Allah, a yanzu maganar da ake yi, nake tunanin waɗanda suka yi rijistar nan ba su ko 100,000 ba su kai ba, kuma 200,000 aka ce kamar yadda na ji an faɗa a baya. Saboda haka gaskiya al'amari lokacin ba zai isa ba, kuma laifin mutanenmu ne. Yanzu kin ga nan kafe ne ake wannan harkar, amma akalla gashi kin ga gurin ba kowa, ba ma su zo su yi ba, kuma ga suna akan titi suna tarkokin su. Tunanin su wannan abun ba wani abu ne wanda zai zama musu matsala ba, suka ki zuwa su yi. Saboda gaskiya lokacin nan ba zai ishe mu ba gaskiya. Dole ya kamata muna buƙatar gwamnati ta ƙara mana lokaci.
Ya makomar waɗanda ba su yi rajista ba?
To waɗanda ba su yi rajista ba su suka ba kansu matsala, ba wani ne ba su matsala ba. Na gaya miki a baya.
Kenan za a ƙona baburan nasu da gaske?
A to ai na gaya miki a baya cewar duk waɗanda muna ta ƙoƙari muna wayewa da mutane kai akan su zo su yi wannan rajista, wanda kuma bai yi ba ai yana ganin cewa kamar ya fi ƙarfin gwamnati ne ko kuma ya fi ƙarfin doka ko hukuma ba ta iya masa komai ba. To kaga wannan kuma duk abin da gwamnati ta masa shi ya jawo kansa.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawar da muka yi da masu sana'ar adaidaita sahu da kuma amsoshinsu da suka bayar game da furucin da shugaban hukumar Karota yi. Ku biyo mu a tashar mu Sirrinsu Media TV domin ku sake jin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.